Mainstream Foundation ta ɗauki nauyin yi wa wasu marasa ƙarfi aikin ido a General Hospital da ke garin Yawuri domin kula da lafiyarsu. A yayin zantawa da shugaban gidauniyar, ya bayyana cewa wasu ɓata gari idan gidauniyar Mainstream Foundation ta gudanar da aiki, wasu kan ce aikin gwamnati ne. Ya bayyana wannan a matsayin ƙalubalen da suke fuskanta. Ga abin da yake cewa.
To, alhamdulillah, mun yi murna da haɗuwa da ku, saboda mun yarda cewa haɗuwa da ku zai sa ku watsa al'umma su san ayyukan da muke yi. Lokacin kun san da kamfanin wutar lantarki wanda ake cewa NEPA ko PHCN yana ƙarƙashin gwamnati. Daga baya sai aka sai da hannun jari, sai kasance Jaba da Kainji, yanzu har da Zungeru suka kasance ƙarƙashin Mainstream Energy Solutions Limited, wanda chairman ɗinsu shine Colonel Sani Bello ritaya. Bayan ya karɓa, sai zagaya garuruwa, to al'ummomi da ke zagaye da cibiyoyin ba da wutar lantarki ɗin, wato power plant, sai ga cewa suna buƙatar taimako. Shine ya fito da wata idea cewa bari a ware wani abu, wani kaso daga cikin abin da kamfani yake samu a kowane wata, a riƙa wa al'ummar da ke zagaye da wajen ayyuka.
Na Consultative Forum Yawuri Emirate, nan Kebbi State.
Na, me za ka ce game da wannan aikin da wannan gidauniya ta zo ta gudanar shi a wannan asibiti?
Wato wannan gidauniya, gaskiya abin da zan ce shine alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Tsakani da Allah, ba mu taɓa samun wani gidauniya wadda take more ma al'ummar ƙasar Yawuri kamar Mainstream Foundation. Domin abubuwan da take mana, wallahi ko gwamnati iyakan shi kenan. Domin suna mana ayyuka na more rayuwa, abin da ya fara tsakanin gina makaranti ne, asibiti, ruwan sha, koya ma yaran mu sana'o'i, ga sunan dai abubuwa iri-iri. Sannan yanzu kuna ganin abin da ake yi, mutane ne aka tara na ƙasan Yawuri da kewaye da har wajen ƙasan Yawuri, suna nan ana gyara musu idanu.
Bayan jin ta bakinsa, mun ji daga bakin wata mai fama da wannan lalurar. Ga bayaninta kamar haka.
Ya ki ji da wannan tallafin da ki samu na aikin da aka yi maki?
Aikin gwiwa ne na zo.
Aikin ido, na'am.
Aikin gwiwa ne na zo.
Na'am.
Sai na cimma taro.
Na'am.
Na ce taron menene? An ce na ido ne.
Na'am.
To bara an gyara mini guda can Dogon Daji.
Na'am.
To sai na shiga, na samu. Na yi godiya ga Allah.
Wane fata za ki yi ma wannan gidauniya? Wane fata za ki yi ma waɗannan mutanen da suka baki, suka yi maki wannan aiki? Wane fata, wane fata?
To ina na sani.
Wane godiya za ki yi zuwa ga waɗannan mutane?
To Allah ya bar su lahiya.
Na'am.
Allah ya bar su lahiya.
Na'am.
Allah ya ba su lada.
Amin.
Na gode.
Na'am.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Bilyamin Abdullahi Hausa Bakwai daga jihar Kebbin, Najeriya.